Birnin tarayyar Nigeria.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, tare da dan uwa abokin aiki
Kunanzan Joseph, salamu alaikum jama'a.
To da shi za mu kasance mu gabatar da dukkanin shirye-shiryen da muke ɗauke da su a wannan safiya, amma da fatan za a kafarce mu sakamakon ɗan jinkirin da muka samu na kamar mintuna 10 ko minti 9. Yanzu kuwa kai tsaye za mu tsunduma cikin shirye-shirye, inda kuma muka ɗauko kusan manyan labarai da ake ta cece kuce a kansu tun daga jiya har zuwa yau. To kusan manyan labaran da ake magana kansu shi na farko akwai matsalar tsadar abinci da hukumar ƙididdiga ta ƙasa baki ɗaya ta fitar da rahoto yadda kayan masarufi suka yi ɗan karen tsada. Sai kuma batu na biyu, yadda kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ciwo bashin dala biliyan 3, amma kuma wajen biyan bashin zai biya dala biliyan 12. To kila za mu ci ruwan ya ɗanyi yawa. Sai kuma batu na uku shine yadda wato shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa suna buƙatar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta zo ta narke cikin jam'iyyar APC a jihar Kano. To wannan batutuwa za mu ɗan leƙa mu ɗan tattauna a cikinsa kafin mu tsunduma ga ɓangaren shirye-shiryen mu. Joseph Kunan, ka ji batutuwan da kusan suka ɗau hankali tun daga jiya.
Na ji, Malam Iyatawa.
Bari mu fara da na farko. Kaga yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar da wani dogon rahoto cewa kayayyakin masarufi tun daga shinkafa har zuwa albasa sun yi tashin daga kusan ba a taɓa gani ba. Ka bibiyi labarin, ka karanta, me ka fahimta game da wannan rahoto, kuma me haddasa wato muguwar tsadar abinci da ta yi ƙarfin mutane a Najeriya?
Ka san tashiwar abincin nan ba wai yau aka fara maganarsa ba. Tashiwar abincin nan dai ta ɗan kwan biyu. Tun da sau da yawa za ka ga mai noma ya samu buhu 100 yanzu shine za ka ga ya koma yana samu kila a ce buhu 20. Taki yanzu kuma ba abin da za a taba ba ne.
Taki ya yi tsada.
Taki ya yi tsada. Za ka sayo taki kusan 30,000, 30 har da yan kai ma. Sannan ka je ka yi noma, za ka biya masu noma, za ka biya masu aikin gona. Sannan kuma za a sa takin nan kuma a gona. In an gama kuma za a yi girbi a kai kaya gida. To wani sayin kuma za ka ga in an yi ruwan sama ko kuma in ruwa ya kasa, kayayyakin amfanin gona za su samu damuwa.
Za su yi karanci kenan.
Za su yi karanci. To kuma in kaga wannan kuma wanne za a samu a ci, wanne za a samu a kai kasuwa, wanne za a samu a biya bukatun gida da shi? Tsadan abinci dai wani abu ne da ya fi ƙarfin kowa yanzu.
To amma ni kullum abin da nake bincike kan shi, akwai shiri na musamman wanda ake cewa National Food Security, shirin tabbatar da samar da abinci ga ƙasa baki ɗaya. Ƙarƙashin wannan shirin akwai shirye-shiryen a ce kila noman kaji, noman kihi, hamma da irin noman dabbobi irin su shanu da awaki da to duk ina wannan shirye-shiryen gwamnati ta manta da su?
To gaskiya dai wannan dai ban san ko me zan gaya a nan wajen ba. Don kam da ina taso dai lokacin da nake ƙarami, na san dai ana maganganu wayannan abubuwan. Gwamnati tana tallafawa mutane ma irin wayannan abubuwan. Za a baka abinci da kuma maybe a baka kaji, sai a ce to ka je ka rayar da su. Kuɗin da ka samu Kaga kai ma za ka zo ka bunkasa business da kake yi. Amma yanzu kuma wannan abun baya faruwa. Gwamnati dai komai dai ya cunkuse musu a kai.
Yanzu ka kama a Jigawa akwai shugaban manoma shinkafa, Alhaji Adamu Mai Goro Haruna.
Yanzu dai
A yin hira da shi da aka ce aka tuntuɓe shi ta yaya irin shinkafar ta irin wannan mugun tashi, sun bayyana cewar kamar shekarar ta wuce an samu ambaliyar ruwa wanda wasu sun yi asara, mai samun buhu 100 da ƙila ke samun 20 ko 30.
Sosai kam.
To amma me yasa bayan ambaliyar a'a mun ga yadda gwamnati take cewa za ta tallafa ma waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa? Kana ganin tallafin na zuwa wajen irin mutanen da suka fuskanci wannan annoba, ko dai ana karkatar da shi?
To, ka san dai kasan da muke ciki kasa ne da manyanmu suna magana, in sun ce za a yi abu, ban dai sani ba dai, amma dai na san dai suna iya kokarinsu, suna tallafawa. Amma ka san in an ba wa wanda yake wurin, za a ba ma na gaba, na gaba kuma yana da wanda suke bin shi a baya.
Hannu hannu.
Hannu hannu ne. In an baka, kai ma za ka ba wani, wannan zai ba wani, kafin ya kai mutanen da suka samu damuwan nan. To kaga wani sayin kafin wannan abun ya kai ma al'umma da suke kasa, za ka ga ma wani sayin ma ba a ba su abun, baya kai su.
Bai zuwa gare su.
Baya zuwa gare su. Don za ka ga in an ba wannan, wannan zai yanka nashi, wannan kuma zai yanka nashi. To kafin ka sani ba abin da yake kai mutane.
Ko ma a ji a ɗauko wasu mutanen daban ba manoman ba.
Ba na ba manoma, wanda sun san zafin kansu, wanda sun san suna da abinci a gida, su ne kuma za a ɗauka a ba su. Wannan kasan ai ba yi ba ne.
To shi kan shi takin ma, idan yadda nake bibiya a jihohi, za ka ga gwamnonin jihohi suna raba taki, amma sai ga sai damana ta wuce ma sannan za ka ji an ce za a zo a raba takin.
Sun raba taki. Sai ya zo ana rabawa.
Kuma za ka ga mutane wasu suna samun tiya ɗaya, tiya biyu, tiya uku. To a noman da muke buƙata yanzu, magidanci da duk rana, ya za a ce ka bashi taki tiya 2 ko ka ce zai aje a yi noma?
Ka bani tiya taki biyu, tiya 2 na taki, me zan yi da shi? Zan yafa a bayan gidana ne? Ai ba yafa a bayan gida zan yi ba.
Ba dai gona ba.
Ba gona, ai gona ne. Kuma ka san gonan ba wai ƙaramin gona ake yi ba, ko kuma akwai wanda suke kiran shi bayi. In bayi ne za a ce to baby highest wani dan rabin buhu ma zai ci bayin gidanka. Sannan kai da kake noman buhu ɗaya na hasi za ka yafa a kasa, sai a je a ɗau maka ɗan tiya guda biyu a baka ka je ka sa a gona. Me kenan? Ai an yi ba yi ba.
To kuma sun shi Alhaji Adamu Mai Gora Haruna ya bayyana cewar kusan tun daga abin da ya shahi sayan man fetur na yin ban ruwa da shi kanshi sayan takin, kasan duk suna da alaka da dala.
Suna da alaka kam.
Taki ya ƙara kuɗi saboda canjin dala, ban ruwa ya ƙara tsada saboda tashin farashin man fetur.
Mai.
Ya ce duk waɗannan abubuwa idan haka kalle su suna daga cikin abin da suka sa farashin abinci ya tashi. Ka gamsu da cewa lalle akwai hakan ta tabbata misali?
Haka ta tabbata gaskiya, don mutanen Jos akwai noman da suke ana kiran shi noman rani. Akwai masu noman su alayyaho, su karas da kuma su lettuce. To kaga mai ne ake amfani da shi.
Amma da dankalin turawa.
Duka da dankalin turawa. Mai ne ake amfani da shi a janyo ruwa daga cikin ɗan rafin da yake gefen wurin, sai a yi ruwa da shi. To kaga kuɗin mai ya karu yanzu, ba kowa ne yake samun min sayan mai ɗin nan a je A tada inji ba.
ya tada inji.
To yawancin zaka ga suna amfani da manual ne, ana ɗibo ruwan ne da bokatai ana wawwasawa.
Wannan kawai.
Shi yasa in ka duba farashin dankali yanzu a kasuwa, na tambayo wani abokina ranar Litinin ba, ya ce mun buhun dankali wanda ba a zaba ba kenan, ya ce mun buhun dankali yanzu yana 37,000, sannan wanda aka zaɓa manya-manya kenan su kuma suna 45. To buhun dankali, Allah na tuba, da muna sayan buhun dankali 5,000, in ka ji za ka samu roban fenti, babban roban fenti ma a 3,000, wani sa'in ma 1,500, amma yanzu ana sayan dankali har 45,000. To wannan kaga ba a yi ba. An yi ba a yi.
Kaga abin ya yi ƙarfin talaka.
Ya fi ƙarfin talaka. Don ba kowa ne zai ci dankali yanzu ba.
Mu shiga
Ga azumi kuma kwanan nan na san za a fara azumi.
Za a fara azumi karai. To mu shiga batu na biyu, Joseph. Ga akwai maganar babban bankin tarayyar Najeriya da ya ciwo bashin dala biliyan 3. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar shi ya fito da wannan rahoto karara, ya ce ya kamata Tinubu ya fito wa mutane jawabi ya aka yi aka ci wa'annan bashi dala biliyan 3, amma kuma wajen biyan bashin kuma za a biya dala biliyan 12. Ka san akwai wani lokacin irin damfara da ake haɗawa da kamfanonin ƙasashen ƙetare, kamar kwanakin ba akwai wani kamfani na P&ID, mun san ko ka bibiyi labarin, wanda kusa ya sayo damfarar Najeriya wajen dala biliyan 11, amma daga baya dai aka yi ta shari'a, aka yi ta shari'a, Najeriya ta yi nasara.
To yanzu shi ga kamfanin man ɗin na ƙasa wanda ake ganin yaya za a ce a ciwo bashin dala biliyan 3, in kuɗin ruwa ne kuɗin sun linka su kusan huɗu za a ci, amma wajen biya za a biya dala biliyan 12.
Gaskiya dai kam.
To jiya dai Atiku na ga ya hito ya ce a hito a 'yan ƙasa bayani ina aka dosa. Kai me ka fahimta da wannan labari da kake?
Kai, yanzu an ciyo wannan bashin kafin a cire tallafi ne ko bayan an cire tallafin ne aka ciyo wannan bashin?
Bayan an cire tallafi kusan an ciro shi bashin, an ce an ciro shi da nufin ana samun ƙarancin dala a Najeriya. Saboda dala ta yi karanci shi yasa farashin take ta hawa sama.
Ana ƙarancin dala a ƙasa.
In aka shi
Sannan an je an ciwo bashin biliyan 3. Sannan kun je kun
ka kamar kai misali in ba a yi albashi ba ka da kuɗi za ka iya ciwo, za ka ciwo bashi in an yi albashi ka maida.
ba ni da kuɗi.
Amma kila in banki ne in ka ce 10,000 sai su ce to in za ka maido za ka dawo da 12,000 ko 13,000. To shine Najeriya ta ciwo wannan bashi na dala ta kawo don a sanya cikin harkokin kasuwanci da kullum.
To an ciwo bashin biliyan 3, sannan in an zo biya za a zo a biya biliyan 12. To wannan me aka yi? Ai wannan kasa ta dawo baya kenan ai. Tun da wannan kuɗin da ya kamata a sassa shi a wayansu bangarori da za a gyara kasa da shi, ba a sa kuɗin nan a ciki ba, za a ɗauka zunzurutun kuɗin nan a je a biya bashi da shi. To wannan ai ba yi ba ne. Wannan bai kamata ba.
Bai kana ganin kamar dai zarge-zargen da 'yan ƙasa ke wani lokaci ana haɗawa da kamfanoni da mu shugabanni ka ga an
Ka san sau da yawa wasu sukan ce aikin
kuma an ce da ɗanyen mai ma za a ringa ba da ɗanyen mai da zai kai da wannan dala biliyan 12.
ko za su dinga biya da ɗanyen mai kenan.
Ɗanyen mai. To kaga sai a ce ko da ma man ka san ana zargin wasu ana haɗa da kamfani ana kwashe ɗanyen man ma ba ma kamar ana ma Najeriya wayo ko kuma ana haɗa da jami'an gwamnatin Najeriya a kwashe ɗanyen man. To me ka fahimta da wannan?
Ka san sau da yawa wasu kamfanonin za a ce to bari mu ba ku rancen wannan kuɗin in kun je kun yi business da shi. Abin da ma yawancin kowa masu aikin business suke yi kenan. Wannan zai ce to bari in baka capital ka je ka yi business da shi. Sannan in ka samo ribanka sai ka dawo da shi. Ka zo ka bani nawa cut ɗin, sai ni in riƙe nawa gefen. To yanzun su suna tallafa musu. Na san akwai agencies da yawa da suke haɗa kai da NNPC nan. Don kamar da na duba a labarin na ga NUPRC, wato Nigerian Upstream Petroleum Regulatory Commission, da kuma Federal Inland Revenue Service.
Kamfan.
Kamar su ne suke tallafa wa NNPC. Sannan in an je an yi wannan za su da masu da wasu percentage.
Amma yanzu ai aka ce ka kalli ita wannan yarjejeniyar an kulla ne da wani kamfani na ƙasar waje wanda ake ganin su ba da wannan kuɗi, amma kuma wajen biyan za a ringa ba da ɗanyen man Najeriya za a ga ba da ɗanyen mai har ya kai na dala biliyan 12 a madadin yanzu da suka ba da kuɗi rokashi dala biliyan 3. Kana ganin ba akwai ɗan damfara ba ko shaƙe wuya?
Ka san to kasan da muke ciki ne, ni har yau zan ci gaba da gayawa. Allah dai ya ci gaba dai yana tsaron mutanensa. Amma dai in ba haka ba dai kam talaka dai zai ci gaba da shan wuya ne a wannan ƙasa. Tunda dai za ku yi abun da kun san cewa in mun yi wannan abun yaya ne talakan zai ji? Zai ji daɗi ne ko ba zai ji daɗi ba ne? Amma kaga sau da yawa in an yi abun da wani dai kawai yana tunanin kansa ne kawai da kuma iyalinsa. Ba ka da kishin cewa ok dan wana makwabcina ya samu wani abu kuwa. Kaga sau da yawa abubuwan kenan. Kowa dai zai so ya damfara wani don shi ya samu ya jima kan shi daɗi, eh, ya balance a gidan shi ya jima kan shi daɗi.
Shi ya yi balance.
To wannan kaga dai ba yi ba ne.
To bari je batu na uku mu leƙa siyasar jihar Kano. Ka ga yadda shi shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ce suna buƙatar jam'iyyar nan ta mai kayan marmari ta zo ta narke cikin jam'iyyar APC a zama abu guda ɗaya. Ka bibi da abubuwan da suke faruwa da hira da aka yi da jami'an ko kuma kusoshin jam'iyyar NNPP da mata APC ɗin. Ya kake ganin wannan siyasa za ta kasance a jihar Kano?
To yanzu kuna ce a je a haɗa kai a zama jam'iyya ɗaya kenan ko? To Najeriya za a ci gaba da yin democracy kenan? Za a ci gaba da yin demokradiyyan kenan?
A ce one party system.
Har in an ce za a yi one party system ne. Ai sai mu koma mulkin soja kawai.
Ya
Mu san cewa muna mulkin soja ne, mulki ɗaya ne. Amma demokradiyya ka san ya ƙunshi jam'iyyu da yawa wanda mutane ne abin da muke so ne.
jam'iyyu.
Wannan ni ina son wannan fatin, wannan yana ba wato yana ba ma kowa yancin abin, wato zaɓen da mutum zai yi, abin ra'ayin da kake so shine kai za ka yi. Amma yanzu in kuna ce a je a haɗa kai a zama jam'iyya ɗaya, To ai wannan an yi ba a yi ba. Da irin wannan wahalan da aka ba wa gwamnan Kano, sannan sai a zo a ce a haɗa kai.
Kuma abin da wato
Eh, haɗa kai din da ba mummunan abu ba ne. In za a haɗa kai a ga ci gaban kasa ko kuma a ga ci gaban wancan state din, wancan jiha, wancan ba mummunan abu ba ne.
jiha din,
Amma ku ce mu zo mu haɗa kai a zama fati ɗaya, to ai wannan ba yi ba ne.
Ko musamman ma in ka kalli yadda kusan siyasar ta jihar Kano, irin yadda ake riƙe aƙida ɗin, za a ko aƙida a ce in wa'annan jami'in su, to za mu talakawan ake yaudara, ko suna ana wasa da hankalin mutane ne haka, ko duk abin da ake haɗi a akwatunan talabijin da labaran da muke gani da yadda abin ke tafiya, ka sai da mutane suka nuna alhini da kusan aka so a anshi wannan kujera daga shi hannun Abba Kabir Yusuf.
sosai
Amma kuma ga yanzu abin ya haka, me ka ƙara fahimta dai game da wannan dambarwa?
Wannan dai ka san kowane lokaci zan ce maka talaka dai sai yanda aka yi da mu a wannan kasa.
Ko kana ganin talaka ya daina shan rana kan siyasa, in dai za a ce yanzu da jam'iyyar NNPP da APC a jihar Kano su haɗe, to kaga talaka ya daina kenan ta da jijiyar wuya kan
Sosai kam, shi kenan a wurin zaɓe ba. Sannan kuma ka san cewa bayan an haɗa kai ɗin nan fa, duk abin da ya ka zo ma jihar nan kamar raba daidai za a yi ta.
Tare za a haɗe a
Tare za a haɗe a raba.
Amma a raba daidai da wanda ya sha wahala.
To kai da ka sha wahala, kamar yadda shi wani da ya yi magana ya ce kai da baka san yadda aka yi noma ba, baka san yadda aka yi girbi ba, baka san yadda aka yi sassabe ba, ko baka san yadda aka yi ba, baka san yadda aka girba abinci an kai gida har an je an yi surfe an yi tuwo, sai ka zo ka ce za a raba tuwon nan daidai.
Buba Galadima Amma
Kaga ai wannan ba a yi ba, Malam Iyatawa.
Sai mu ce halin 'yan siyasa kenan ko?
Halin 'yan siyasan kenan.
To kuma yanzu kai tsaye jasa kamata ya mu leƙa ɓangaren shirye-shirye mu na musamman da muke ɗauke su. Masu bibiyar mu, yanzu kuma lokaci ne za ku gyara zama domin ɓangaren kallon ɓangaren na tarbiyya a yau. A sha kallo lafiya.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ra'ayoyi daga Titi, shirin da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa. Shirin Ra'ayoyi daga Titi shiri ne wanda ya saba kawo muku ra'ayoyin jama'a, inda muke shiga lungu da sako domin jiyo ra'ayin jama'a daban-daban. A yau maudu'in namu zai duba ne akan
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau. Shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rukayya Adam zan gabatar.
A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan karewar shekarar 2023 da kuma shiga wannan sabuwar shekarar ta 2024. Bahaushe yakan ce shekara kwana, sannan sabuwar shekara ba wuya ga mai yawan rai. Sai dai kowace shekara na zuwa da irin salo da nata yanayin. Amma abin tambaya a nan shine, yaya kuka karar da shekarar 2023 da ta shuɗe? Ta yaya kuma za mu gudanar da wannan sabuwar shekara? Magabatanmu a duk lokacin da shekara ta zagayo suna zama ne su yi nazarin abubuwa da suka yi na tsawon shekara, tamkar dai suna yi wa kansu hisabi, suna auna inda suka yi daidai don kara ba da himma cikin sabuwar shekara, a inda suka yi kuskure kuma sai su yi ta neman gafarar Ubangiji. Irin wannan ɗabi'a ce ya kamata mu ma mu riƙa yi wa kawunanmu domin gyara rayuwarmu ta duniya da lahira da kuma kara kyautata alakar mu da sauran jama'a. Wannan dalilin ma yasa manyan ƙungiyoyi da hukumomi na ƙasa har ma da duniya duk shekara suke irin wannan bitar ayyukan domin tantance abubuwa da aka samu na riba, nasarori da ci gaba, da kuma inda aka samu faɗuwa da koma baya domin cikin sabuwar shekara ta gaba a inganta al'amura. Haka kuma ya zama kamar al'ada inda a duk ƙarshen shekara ko farkonta muka riƙa bayyana abubuwa da muke son mu cimma a shekara mai zuwa. Haka zalika akan shirya tarurruka daban-daban domin karrama jajirtattun mutane da suka nuna bajinta a fannoninsu. Sai dai abin tambaya a nan gare mu baki ɗaya a nan ita ce, wane nazari muka yi wa rayuwarmu? Menene tasirin abubuwa da muka yi na baya wajen inganta rayuwarmu ta gaba? Ta yaya muke son rayuwarmu ta gaba ta fi ta baya albarka? Ba ana magana lalle akan abin duniya ko wani kayan more rayuwa ba. Wani abu za ka yi da zai kara wa rayuwarka kima da daraja? Wace gudumawa za ka bayar don kyautata rayuwar wasu domin al'ummarka ta amfana da rayuwarka, iliminka ko dukiyarka? Ta yaya cikin wannan shekarar za ka zama gwarzon wani ko wasu a ƙarshen 2024, lokacin da kowa ke bayyana gwarzonsa na shekara saboda gudumawar da ka bayar wajen gina rayuwarsa, ko saboda yadda ya ga ka inganta rayuwarka har ka zama masa abin koyi, yana ji ina ma shi ne kai. Hakika a yau rayuwa ta yi kunci da yawa. Abubuwa da dama sun faru cikin shekara da ta shuɗe da ba za mu manta da ita ba, waɗanda suka shiga cikin tarihin rayuwarmu. Kowannenmu yana rayuwa ne a inda ya samu kansa, ko aikin gwamnati, ko aikin kamfani, ko kasuwanci, ko sana'ar hannu. Muna da masoya da makiya a lokaci guda, muna tare da mutanen kirki da abokan arziki. Amma babban nasara ita ce zama mutumin kirki, mai zama lafiya da abokan sana'arsa, mai kuma son ci gaban al'umma. Hatta a zaurukan sada zumunta muna haɗuwa da abokan kirki, masoya da aminai. Wasu sun zama tamkar 'yan uwan juna, ana musayar ra'ayoyi, ana girmama juna, ana karfafawa juna gwiwa, ana yi wa juna fatan alkhairi. Wasu ma kila ba a taɓa ganin juna ba. Masu kallon mu, da fatan za mu ƙara ƙarfafa zumunci a tsakaninmu da 'yan uwanmu na jini da makusanta da abokan arziki. Kuma ya kamata mu riƙa cin moriyar lokacinmu, ma'ana mu sarrafa lokacinmu yadda ta kamata, domin idan lokaci ya wuce to ba zai taɓa dawowa ba. Sannan ana ƙirga kwanakinmu a duniya, da zarar sun ƙare to babu makawa za mu tafi. A ƙarshe kuma ya kamata mu sani yadda a yau muke karanta tarihin wasu da suka shuɗe a baya, wata rana haka za a karanta namu tarihin. Sai dai yana da muhimmanci mu sani tarihi yana kyau ne gare ka idan ka kyautata, idan kuma ka munana to a haka tarihin zai ambace ka. To jama'a masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna kuma fatan Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan shekarar, kuma ya tsare mu da dukkan sharrin da ke cikinta. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rukayya Adamu nake cewa mu haɗu a wani shirin.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa shirin tarbiyya a yau kenan, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Da fatan dai kun ji daɗin wannan shirin.
To Malam Iyatawa.
To madalla, to jama'a, yanzu kuma lokaci ne za ku gyara zama domin kasancewa da ɓangaren mu na jin ra'ayoyin jama'a, wato ra'ayoyi daga titi da Bature ke ce ma Street Vox Pop a Turance. A sha kallo lafiya.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin ra'ayoyi daga titi, shirin da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa. Shirin ra'ayoyi daga titi shiri ne wanda ya saba kawo muku ra'ayoyin jama'a, inda muke shiga lungu da sako domin jiyo ra'ayin jama'a daban-daban. A yau maudu'in namu zai duba ne akan shin tsakanin kasuwanci da ma'aikatan gwamnati wanne ya fi? Ku biyo ni domin jin ra'ayoyin mutane daban-daban.
Sunana Muhammad Ahmed. To, mu kamar mu da muka san kasuwanci shine gaban mu, mu kasuwanci muka sani. Lallai aikin gwamnati ana samu, amma ba kamar kasuwanci ba da zaka fara yau. In ka fara kasuwa yau, ka kasa abin da ka samu. Aikin gwamnati ko yau zaka iya fara, sai ƙarshen month ya ƙare sannan a biya ka salary. To shine muke ganin mu da muka san kasuwanci. To mu kasuwancin da muka sa gaba gaskiya ya fi aikin gwamnati ta ɓangaren samu da wuri. Amma ta ɓangaren a san me duniya take ciki, aikin gwamnati ya fi kasuwanci. Yau kafin wannan dama ai an mata tanadi, ita tana nan. Ko na gwamnatin ma akwai lokacin da bai da lafiya, kafin a bashi dole wannan wanda ya aje da shi zai amfani. To mu kuma mun dogara da dama muna nan still mun aje mata rashin lafiya. Wani lokaci za ka tafi kasuwancin ka dawo baka samu ba, to muna nan mun aje mata abin da ko da rashin lafiya ko wani abu wani zai zo ya tambaye ka, yana na aje a wurin ka still. Idan ba dai ko Allah ya kaddarta ba, babu shine a hannunka, babu a kasuwanci. Shine muka fi dogaro da kasuwanci. Har yanzu ina nan kan bakana ban gusa ba. Ya fi aikin gwamnati a ni na talaka wani da ba aikin gwamnati wani. A matsayina na ɗan kasuwa, a matsayina na Badamagare ne, ni ba ɗan Najeriya ba, ɗan Nijar ne. Yes, kuma a cikin birnin Damagaram ne. Ko wani ya ganna haka, wani mutum da yawa zai iya sani.
Barka dai Alhaji.
Yauwa, sannu dai.
Yauwa, za mu iya sanin sunanka?
Sunana Ibrahim Muhammad Sani.
Ibrahim Muhammad Sani.
Yes.
Wani sana'a kake yi? Sana'a kake ko aikin gwamnati ne?
To ni Sana'a nake yi.
Sana'a kake. Za ka iya faɗa mana wani irin sana'a kake?
Eh, ina sana'ar property, yanzu kuma na samu ci gaba kenan zan ce zuwa estate development.
Na, masha Allah.
Ai ba wai sana'a na na estate development ba kawai. Kowane sana'a a duniya fi aikin gwamnati.
Masha Allah, me dalilin ka?
Dalilin da yasa na ce miki kowane sana'a a duniya fi aikin gwamnati shine babu sana'a mafi ƙanƙantar sana'a sai kin samu cewar wanda yake sana'ar shi ma wani yana yi a ƙarƙashin shi. Saboda ita sana'a ita ce ƙashin bayan al'umma, kuma za ki ga duka ƙasashen da suka ci gaba a duniya, mutane suna yin karatu su zama graduate, mutum ya gama service sai ya koma yana sana'a. Kin ga kenan ita sana'a ita ce abun da za ka iya yi kawai kai supporting economy na country ɗinka, ba wai kai ne ka zama burden ma gwamnati ba.
So ma'aikatan gwamnati su wani nauyi ne kenan akan
Ma'aikatan gwamnati nauyi ne akan gwamnati, saboda yanzu abin da zaki duba, duk lokacin da gwamnati za ta yi budget, a ce an yi budget wannan infrastructures, wannan capital project, wannan wane ne, wannan waye, kuma akwai salary da ake biyan wa'annan ma'aikatan. Kuma sannan wa'annan ma'aikatan fa da gwamnati take biya salary, su kuma ba wanda suke biya salary, ramin kura ne, daga su sai 'ya'yansu, an ba su sun ci abinci, sun bukatunsu na yau da kullum. To amma wanda yake yin sana'a, za ki samu kamar yanzu ni da nake magana nake sana'a estate development, aƙalla a kowane rana akwai sama da mutum 30 da suke aiki a tare da ni, wanda wasunsu kamar 30 ɗin nan zan iya ce masu ad hoc ne. Lokacin da muke aiki za su zo su yi aiki in biya su, su yi aiki in biya su, su yi aiki in biya su. Sannan kuma akwai permanent ma'aikata waɗanda su suna aiki ne ƙarƙashin shi wannan kamfanin nawa, wanda kuma dukkansu ni ne nake ɗaukar nauyinsu. To kin ga in this, a wannan ɓangaren ni na rage ma gwamnati wani nauyi da ya kamata ta ɗaukan makanta Wurin ɗaukan ma'aikata.
Wurin ɗaukan ma'aikata.
Saboda kamar yadda baki misali da ƙasashen da suka ci gaba yanzu, in kika ɗauki irin su China yanzu, kamar a China, Indian, waye zai gama karatu yana ta yawon raba CV cewa a ɗauke shi aikin gwamnati? Babu. Saboda abin da mutane suke yi, 'yan kasuwan ne suka yi yawa, kuma 'yan kasuwa suka yi ƙarfi tare da taimakon gwamnati, sai ya zama za ki ga Kamfani ɗaya zai iya ba mutum 30 aiki, zai iya ba mutum 40 aiki a matsayinka na ɗan adam. To amma mu a Najeriya, kowa ya gama karatu abin da yake buƙata shine ya zama ma'aikacin gwamnati, ba ya zama ɗan kasuwa ba. Baya tunanin ya zan yi ni wasu su yi aiki a ƙarƙashina in biya su. A'a, sai dai shi ya yi aiki a biya shi.
So a taƙaice dai ɗan kasuwa ya fi rage wa gwamnati nauyi fiye da shi ma'aikacin.
Ɗan kasuwa ya fi rage ma gwamnati nauyi, sannan kuma ɗan kasuwa yana supporting tattalin arzikin ƙasar shi, sannan kuma ɗan kasuwa bai ɗora wa gwamnati nauyi ba, rage mata nauyi yayi.
To amma me zaka ce dangane da kamar shi ma'aikacin, shi ɗan kasuwa, lafiyarsa ita ce jarinsa. Ran da ya waye gari bai da lafiya ko kuma wani abu, me zai faru da shi?
Ba kowane ɗan kasuwa ba ne lafiyar shi yake jarinsa ba. Idan aka ce ɗan kasuwar da lafiyarsa yake jarinsa, to shine za mu ce kamar lebura wanda yake ɗaukar kaya, yake leburanci ko yake talla da sauransu. Amma aka ce kasuwanci, ai kasuwanci kai za ka establishing ɗin shi daga ƙanƙani zuwa babba. Idan Allah ya taimake ka kai establishing ɗin shi daga ƙanƙani zuwa babba, ai ko baka da lafiya za a iya yi. Yanzu bari in baki misali, anan akwai masu sai da Indomi da kwai. Wannan mai indomin da kwai yana da yara kamar biyu. In ya je ganin gida, yaran shi suke dubawa. In bai da lafiya, yaran shi suke dubawa, sannan biyan su yake yi. So kin ga kenan ba wai ƙarfinka ne jarinka ba a maganan kasuwanci. Yanzu mu ɗauki BUA da Dangote. Dangote ba dole sai ya je ya fita ya je ya yi kasuwanci ba. Yana da manajoji, yana da branches, yana da manajoji ko ina da ko ina, wanda kuɗin shi kawai suna juyawa ne ta ƙarƙashin operations ɗin mutanen da ya ɗauka aiki. So that ɗan kasuwa shine wanda yake taimakon al'umma kuma yake taimakon ƙasar shi, kuma ƙasar shi take alfahari da shi, ba ma'aikacin gwamnati ba.
Kamin nan in yi zaɓe, zan iya cewa dukansu suna da kyau. Amma ga ni in zan zaba, zan iya ce kasuwanci ya fi min. Gani kuma da dalilai. Dalili shine ana iya yin aikin gwamnati, akwai wayanda sukan yi, at the end of the day kuma su karasar ba su da riba a ciki. Kuma kasuwanci ana iya yi a karasar bari, amma ni na ba da gaskiya kasuwancin nan akwai riba kuma zan iya fita da riba. Ko bayan raina na san kasuwancin nan zan bar ma iyalina. Shago ne, kaya ne na shago na su food items, irin consuming, daily consuming food.
Kayan masarufi.
Yes. So shi nake saida. So na san dai ko ban je aiki ba zan iya cin abinci saboda ina da su.
Amma baka gani kamar yau da gobe da suke harkar yau da gobe na rayuwa ba zai sa wata rana jarin kai ya karye ko wani abu?
Eh to.
Kamar shi ma'aikacin gwamnati ya fi ka dogaro fiye da kai ɗan kasuwa?
Ita hakan kowa da yadda ya sani, amma ni na san dai bisa ga yadda nake, saboda ina yin shi da wayo ne, ina yi ina ɗan ajiya a gefe. Ka san ita kasuwanci idan ka haɗa da basira da fahimta to da haƙuri, domin me, idan baka da haƙuri yadda za ka yi ta kasuwanci ma za ka ta haɗuwa da mutanen gwamnati masu karɓan haraji da wasu mutanen da dai za su iya kawo faduwan kasuwa, to yana iya sa ka ka ja da baya. Amma idan kana da fahimta da juriya, kana iya ka yi abin da ko ba ka nan iyalinka za su samu abin kama hannu. So ina yi ina haɗa da wayo, ina ɗan na san dai ko babu wannan, at least akwai abin da kuma za su iya cewa babanmu yana yin kaza, a'a abokina yana yin kaza, ko kuma dangogi za su ce kai bayan wannan fa akwai abin da yake yi, yana investing bayan yana kasuwanci, yana sa hannun jari saboda kada idan kasuwan ma zai lalace jarin nan zai iya tada shi. Kuma kasuwanci ya fi min aikin gwamnati.
To jama'a, wannan shine ra'ayoyin mutane daban-daban akan wannan maudu'i namu, wato shin da ma'aikatan gwamnati da kasuwanci wanne ya fi? Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da Kaftan TV Hausa. Ni Rukayya Adamu nake cewa mu haɗu a wani shiri na gaba.
Ina.
Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar
To jama'a masu kallon mu, shirin Ra'ayi Daga Titi kenan da ya zo muku daga wannan kafa ta Kaftan TV. To Malam Iyatawa.
Cikin madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuwa kai tsaye mun riga mun shigo da bakuwarmu, wato Hajiya Hassana Abubakar, shugaban gidauniyar ta Home of Widows, wato gidan ba da tallafi da agazawa da shawarwari da ma kayan sana'o'i ga mata jawarawa, inda za mu tattauna kan yadda ta kafa wannan ƙungiya. Kwana kuma a tattaunawa mu ta biyu mu je mu duba yadda jawarawa suka tsinci kansu bayan da shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur, ya rayuwa ta kasance musu, tare da ita dai Hajiya Hassana Abubakar, shugaban wannan gidauniya ta Home of Widows a turance. To Hajiya, muna maki barka da zuwa.
Hajiya, barka dai.
Barkanmu duka.
To Hajiya, an san ki da shugabanci ta wannan gidauniya wadda a turanci ake ce ma Home of Widows, wato cibiya da ke tallafawa mata jawara da shawarwari da kayayyakin sana'a da kula da lafiyarsu da sauransu. Me ya ja hankalinki kike tunanin cewa bari ki kafa wannan cibiya ta Home of Widows?
To, alhamdulillah, Na yi murna da wannan tambayan da ka yi. Zan kuma fara da sunan Allah mai girma mai jin ƙai. Wannan gidauniyan Allah ya kawo man shi ne saboda yayin da na tsinci kaina nema Allah ya sa na rasa mai gidana ta hanyar rasuwa. Kuma
Tun shekaru nawa kenan?
Yanzu shekarar Mayu kuke kiran shi da Hausa ko?
May, watan Mayu.
May 2014, kusan shekara 10 kenan yanzu.
Da rasuwar mai gidanki.
Da su mai gidana. So wannan ɗanɗanon da na saka takalmin, na ji ɗanɗanon yana da ɗaci, shi ya janyo hankalina na ma fara tukuna da littafin da na rubuta a kan ɗigaggiyan awayen matan da suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa. Ma'ana da a turance na rubuta shi Tear Drops of a Widow. So da na faro daga aka, ni ma lokacin nan tsumbul ina cikin awaye ne wanda ta ki yankewa.
Rashin miji.
Na rashin mai gidana. Awaye ce wanda ba ni nake yin shi ba, shi ke fitowa da kanshi. Kuma ya kasance ya janyo min tashin hankali da dama wanda ba da sani na ba yana ta tahowa ne. Dalilin da ya sa na rubuta wannan littafin kenan. Na rubuta littafin nan, Allah da ikonsa, a daidai iya gwargwado manyan gari suka haɗa kai aka kaddamar da shi a 2021. Aka kaddamar da shi Disamba 2021. Mata mai girma Inspector General of Police Ajo Alkali ita ce ta yi jagoran kaddamar da shi. To ganin aka, 'yan uwana matan da suka rasa mazajensu sai suka haɗa kansu suka yi ta koke-koken in dai taimaka in buɗe musu gidauniya. Tun da gashi Allah ya kawo musu wanda ta san ciwon su, a taimaka. So ni roko na ma aka yi ta yi na buɗe gidauniya. Kuma Allah ya sa baki aka buɗe gidauniyan nan. Na yi ta tafiya a kan shi, na yi ta fafutuka. Don tafiyan da na yi lokacin nan ni kaɗai nake ta yi. Ni faɗa tashi, na yi ciwo, in tafi asibiti, in dawo gida. A hakan dai na yi yunƙuri na fara tafiyar da lamarin gidauniya, na samu masu bina da dama, kuma alhamdulillahi rabbil alamin.
To kamar ita wannan cibiya, kina neman taimako ne daga mutane kina tafiyar da ita, ko zunzurutu cikin aljihunki ne kike kashe kuɗi wajen tafiyar da ita wannan gidauniya ta Home of Widows?
To, da na fara ta daga cikin aljihuna na ta gudanar da shi. Ba kuma aljihun ma dai, ƙarfin hali ne kawai nake ta yi. Na yi na haɗa, in an bani kyautan shinkafa, Abuja tana da arziki, nakan samu masu bani tallafin shinkafa, sai nima kuma maza mazan kukulla ina neman raba ma 'yan uwana. To amma ana nan ana nan sai na gano cewa ba za ba abu ne wanda mutum zai yi shi shi kadai ba. Sai na shiga rubuce-rubuce zuwa duk ministries wayanda suke birnin tarayya, sai na rubuta musu don su ba mu tallafi. To amma a akan dai gaskiya ban samu kowane tallafi ba, ban samu ba.
Su manyan ma'aikatan gwamnati ba ki samu tallafi daga wajensu ba?
Allah bai ba su
wannan hukumar ta ba da agaji ta ƙasa, ita wannan ma'aikata Humanitarian affairs wadda ake ba da agajin gaggawa, kin kai wani ko ta neman kokon baracin wajensu da nesa shigo cikin wannan tafiya ta Home of Widows, ko dai baki?
Humanitarian.
Na je har na yi zama da ɗaya daga cikin ogansu ma, na manta da sunan shi, da ni da mata 'yan uwana mun haɗa kanmu da Krista da Musulmai mun je, kuma sun mana maraba, mun zauna da su, sun yaba ma littafin da aka rubuta, kuma sun faɗa a kan ma in zo da littafin za a tabbatar da kai ko'ina. To amma Allah da ikonsa, shiru daga yadda aka yi zaman gurin ya ƙare. Na bi bayan littafin ma da suka ce a kawo don a shigar da su libraries, shiru. To sai kuma nima na dakata, ban kuma bin bayan su akan aka nan ba. Da na ji shiru. To muna nan muna nan ana kan tafiya, sai lokacin zaɓe ya zo, sai aka ɗau da ɗaya daga cikinmu Ita gidauniyanta sunansa Voice of Widows. Sai Allah da ikonsa.
Wato Muryar jawarawa kenan.
Yawwa, babban muryar zawarawa. So sai aka ɗauke ta a kan ta yi jagorancin matan da suka rasa mazajensu ta ɓannin aure a gurin campaign. Sai suka naɗa ta national president support group. So ita kuma sai ta janyo ni, sai ta ce to ta ji labari na akan irin yunkurin da nake da shi da taimaka ma matan da suka rasa mazajensu. Sabili da aka nan ita ta bani North Central Zonal Coordinator under Voice of Widows.
Arewa ta tsakiya baki ɗaya jihohin.
Eh, na da jihohi guda shida adda Birnin tarayya, ita ta sa ta zama ta bakwai.
Da jihar Abuja.
Mu yi tafiya.
Ke ce coordinator da zaki ga duka jaurawan da ke.
Yes. So ni kuma Allah ya yi in aka ce man ki yi kaza sai da ƙarfi na ya ƙare. To dai don Allah ban kunyatar da ita ba, na yi aiki da wayan nan jihohi guda shida adda birnin tarayya da ya sa ya zama bakwai. Tsayin daka muka yi wannan kamfen ɗin iya iyawanmu.
Aka jajirce.
Mu
Kamfen ɗin wata jam'iyya aka yi ma aiki, hajiya?
To, jam'iyyar APC ne. Ni kuma ni nukan gaya wa kowa ni ba 'yar siyasa ba ce.
Amma in dai
Amma na gudanar da aikin 'yan siyasa, saboda rayuwarmu ta yau idan ba kana tare da 'yan siyasan ba, ba za ka samu ka taimaka ma gajiyayyu ba.
kana cikin
Ni kuma ina da ra'ayin Allah ya sa in zama sanadin taimaka ma gajiyayyu. Kaga shi yasa na shiga taimaka ma gudanar da aikin 'yan siyasa, amma ni ba 'yar siyasa ba ce, kuma ba na sha'awar in zama 'yar siyasa.
Amma dai duka aikace aikacen su kina gabatarwa.
Eh, saboda ai zan je kakara kakara in kai sakonnin akan cewa mata da suke kakara ba su da ilimi akan voters card.
Katin zaɓe.
Ba su da ilimi akan NIN. Kai, wasu ma ba su da ilimi akan account. Suna nan ne kawai suna kasuwancinsu, suna sa kuɗi a asusu.
Asusu.
To ka gani, mu gani nake kamar irin mu Allah ya tsaye da mu ne mu zama muryan talakawa. To
kuma a wayar da kan jama'a.
Yawwa, to in Allah ya tsaye da kai ka zama muryan talakawa, ai dole ka bi hanyar da za ka iya ka kai sako ma talakawa. To a namu rayuwar na yau, ta wani anya ne za mu kai sako ma talakawa? Sai in kana aiki da ɗan siyasa. Senator ya san na da gidauniya, mai neman shugaban kasa ya san na da gidauniya. Ba su a neman mu sai lokacin zaɓen ya tashi.
Ku kuma talakawa ko da shi suna neman ku.
Mu kuma talakawa kullum yomi gani suke in sun gano bukatunsu ya biya.
Biya sosai.
To ka gani, wannan shi yasa muka fada cikinsu. To mun yi dai zaɓen kan, alhamdulillah, daidai gwargwado an yi da su, an yi cuɗanya, kuma gashi dai ƙasa an samu ci gaba, shugaban kasan ta tsaya.
Za mu shiga wannan tattaunawa a tattaunawa ta biyu da za mu shiga, amma ita wannan ƙungiya kusan za a iya cewa ba ta da wata alaka, wannan gidauniya take ba ta da wata alaka ta kai tsaye da siyasa, ko dai a ce tsantsakin kafa ta ne kawai don tallafawa jama'a duka musulmi da kirista?
To wannan gidauniyar tawa ta widows ne. Widows kuma zaurawan bai zaɓa addini ba, bai zaɓa yare ba, bai zaɓa fata ba.
Ba yanki.
Da fari da baƙi da krista da musulmi da Nufe da Hausa da Inyamuri Da Fulani, dukkanmu kokuwa ɗaya muke yi.
da Fulani.
Dukkanmu abin da wannan ta taɓa shine wannan take taɓawa. Da mai kuɗinmu da talakanmu da ta tsakiyarmu da wanda suka kai ƙololo, duk bulalan ɗaya take. Bulalan da ta shafi talaka, ke talaka da kike ƙauye kike gan kamar ke mijinki ya rasu, bulalan da ta shafe ki shi ke shafan matan shugaban ƙasar da mijinta ya rasu. Bambancin 'yan kalilan ne. Ke talaka da kike ƙauye, mijinki ya rasu, kin san ba komai, ba ku da komai, ci da sha ma ya zama zai ya gagara. Wanda kuma mijinta ke shugaban kasa, Ya rasu ya barta, ita abin duniya ba zai zame mata matsala ba. Amma kuma ba ta yi hankali ba, dukiyar nan ba ta yi hankali ba, miji ya rasu, sai zai yi zame mata fitina ma. Muna fuskantar wannan saboda miji ya bar dukiya mai yawa. So ba ya hankali ba, mai kuɗin da ya rasu ya bar dukiya ma, yana rasuwa sai a fara faɗa, ‘ya'ya sai su fara faɗa kan dukiya, mata a fara faɗa kan dukiya, kai sai ya rabu.
Sai kwanci hankali ta tashi baki.
Sai su rabu da kwanciyar hankali. To kagan bulalin dai ba abun da ba za mu yi bayaninsa ba ne ba, yana taɓa kowannen mu.
To kusan hajja, idan mun dawo a tattaunawa mu ta biyu, za mu shiga kai tsaye a ita cikin wannan ayyukan wannan ƙungiya, sannan kuma mu leƙa mu ga halin da su jawarawan suka cinci kansu bayan cire tallafin man fetur, saboda muna ganin su kansu wato iyaye maza ma ko magidanta suna kokawa da irin wannan yanayin. To ina ga jaurawan da su kuma suna bige-bige ne su samu abin da za su kai bakin salati. Kai tsaye za mu je yanzu mu dan tsakaita, mu jawo mu karanto muku jaridun da muke ɗauke da su a wannan safiya. Kana da bisani mu dawo da ita Hajiya Hassana Abubakar, shugabar gidauniyar Home of Widows, wato cibiyar da ke tallafawa mata jaura da shawarwari da ma kayayyakin tallafi na rayuwa. Yanzu kuwa kafin shirya ci gaba, a dakace mu.